Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da kasancewa a cikin wannan lokaci. Barkanmu da kasancewa da wannan tasha tamu mai suna Istanash Voice Coach. Wato tasha da take kawo mana hanyoyi da dabaru na yadda ake rera waƙa, da ma yadda za a rubuta waƙar, da kuma yadda za a furta magana gaba ɗaya. To yau ma muna tare da wata dabara guda ɗaya, ko kuma in ce yau topic ɗinmu na yau shine zan amsa wata tambaya da aka ringa yi min ita a mabambanta daban-daban, ma'ana mabambantan mutane sun yi min irin wannan tambayar kala-kala daban-daban. Tambayar ku ita ce, Malam da Allah, ni a matsayina na wanda yake sha'awar rubuta waƙa, ina son zan yi waƙa ta siyasa. To idan zan yi waƙar siyasa, da wace murya zan yi amfani na rera waƙar siyasa? Eh, to wannan shine tambayar da aka ringa min a mabambantan gurare daban-daban. Wani ya ce to tunda haka abin yake, to da Allah da wace murya zan yi amfani na yi waƙar siyasa? Ya za a yi na yi waƙar siyasa, da wace murya zan yi amfani? Waɗannan tambayoyi da ma iri-irensu to su ne aka ringa min a mabambantan gurare. To shine yau in Allah yadda zan amsa wannan tambaya ga waɗanda suke min tambayar, tunda su ma'abuta bibiya wannan tasha tamu ce, da kuma waɗanda suke son su yi tambayar ba su yi ba, ko kuma da waɗanda suke sha'awar ma yin harkar waƙar siyasa gabaki ɗaya. So alhamdulillah, wato gaskiya ita waƙar siyasa kun ga waƙa ce wacce ta danganci a yi wa mutum waƙa, a ziga shi, a yabe shi, a yi masa waƙa, a farfaɗi irin gudunmawa da ya bayar ga al'ummar da yake mulka, da irin ƙoƙari da yake yi a wasu guraren, da irin kuma ayyukan da yake a lokacin ko kuma da yake lokacin da yake kan mulki. So gaskiya muryar da ya kamata a yi amfani da ita wajen rera waƙa irin ta siyasa ita ce murya wacce take kusan kamar irin wannan muryar da nake amfani da ita. Wato irin muryar ka da ka sani wacce Allah ya baka. So kuma sai ka yi ta confidently, ma'ana ka yi ta cikin ƙarfin gwiwa, kamar yadda ba wai kai magana ka ringa magana ƙasa ƙasa, ko kuma irin magana wacce za ka ringa yi ta jin tausayi ko kuma ta raɗa ba, ko kuma irin waƙar da za ka yi irin waƙar ta kamar ta gaisuwar mutuwa, ko kuma waƙa irin ta wacce rabuwa da masoyi. Kan ga wannan ana yin amfani da murya ce kala ta tausayi, murya wacce za ka ringa yin ta ƙasa ƙasa, kamar wanda idan ya ji zai ji kamar kana yin kuka ko kuma kana yin alhini akan abin da ya same ka. So ita waƙar siyasa ta ɗan bambanta da irin wannan. Ita waƙar siyasa tun da kin abu ne wanda ya danganci kirari da kuzantawa da ƙarfafa gwiwa akan wanda yake mulkin yanzu. To sai dai kun ga ai murya wacce take murya da za ka yi amfani da ita ta nuna confidence, da kuma murya da za ka yi amfani da ita ta nuna kana son wanda ko kuma kana ziga mutum da ya ji ya san kana yi masa kana ziga shi ko kuma kana yabansa, kana yi masa abin da ya kamata ko kuma yana akan abin da ya aikata. Kamar misali kana son ka yabe shi ka ce Honorable Sarki babu irinka, ko kuma ba na son na kama suna ne saboda ba ɓangaren siyasa yanzu muke, wannan tasha ta ba ta ɓangaren siyasa ba ce. Misali zan bayar, kana son ka ce Honorable aikinka yana kyau babu irinka. Yauwa, za ka iya yin irin, ya danganta da irin karin da za ka yi amfani, sai ka ce Honorable babu irinka, duk duniyan nan ba mu kamar ka. So kaga irin wannan murya misali, duk wanda ya ji ta ya ji da confidence ka yi ta, kuma da ya ji kana yin maganan ne har cikin zuciyarka, kuma kana faɗar ainihin gaskiyar abin da yake aikatawa. Da ya ji ya san wannan ba, ya san duk wanda ya ji wannan ya san professionally kake yin magana ka ko kuma kake yin waƙar ka. Ba wai kana son kuma ka ziga shi sannan ka ne masa kalar tausayi ba, kamar ko bara ko kuma kana roƙonsa ya so ka ko ka roƙe shi ya baka wani abu ko wani abu, ba haka ba ne. Mai gida Honorable ba mu da irinka, duk duniyan nan babu kamar ka. Misali irin wannan. Idan ma mai amshi za ka yi, ko kuma in za ka sa muryar mata ko mace ce in za ta yi amsa waƙa irin wannan, to za ka ga ita ma za ta yi waƙar cikin confidently za ta amsa da abubuwa kwatankwacin irin wannan. Ma'ana a taƙaice dai Muryar da za a yi amfani da ita a wajen rera waƙar siyasa ita ce irin muryarka da ka sani, kakka noƙe ta ka ce sai ka yi ta da hanci ko sai ta yi siririya 'yan mitsitsiya wai don ta yi wani daɗi. A'a, ita muryar da ake amfani da ita wajen waƙar siyasa murya ce wacce ake nuna ƙarfin gwiwa da confidence, saboda waƙa ce wacce ta danganci zigawa da yabawa da kwarzantawa. Don haka ana son ka buɗe maƙogwaronka, ka yi muryarka cikin ƙarfin gwiwa kuma kana cikin nishaɗi, ka nuna kalan nishaɗi a ciki, saboda idan ka nuna kalan nishaɗi a cikin jikinka da zuciyarka, to haka muryarka za ta ringa fita ma a cikin nishaɗi. Da fatan an gane. Sannan kada a manta a ci gaba da bibiyar wannan tasha tamu ta Istanash Voice Coach, sannan a ci gaba da yaɗa ta, ana sharing ga 'yan uwa da abokan arziki waɗanda suke sha'awar yin harkar rubutun waƙoƙi da rera waƙa. Na gode. Ni ne Isaac Tasiu na CD wanda yake kula da wannan tasha ko kuma yake wanda nake da wannan tasha, sannan nake nuna mana hanyoyi da dabaru na rera waƙa. A ci gaba da subscribe da yaɗa mana wannan tasha saboda 'yan uwa da abokan arziki. Na gode. Sai an jima, sai kun ji mu wani jikon kuma.